Haramun ne duk wani matashi ya ƙara tallan Atiku Abubakar, in ji Nura Yarima, shugaban ƙungiyar NYPF wacce ta ɗauki tallan takarar Atiku Abubakar a shekara ta 2019. A wani gajeren bidiyo da ya wallafa, ya ce irin badakala da kuma irin yadda aka yi wa matasan Najeriya 'yar birin-birin a harkar Atiku Abubakar, wanda ya ce sun yi ƙoƙarin kawo Atiku Abubakar nasara mai girma, amma Atiku Abubakar ɗin ya bijire. Kadda mu cika ku da surutu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku saurari Nura Yarima Salga da ƙarin bayani daga bakinsa.
Haramun ne duk wani matashi ɗan Najeriya ya sake tallan Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, matuƙar Atiku Abubakar bai sauya halinsa ba. Jama'a, salamu alaikum. Sunana Nura Yarima, National President, Nigerian Youth Political Forum, NYPF. A 2019 Alhaji Atiku Abubakar ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta PDP mai alamar lema. Duk inda Atiku zai je, sai ya kira matasa da mata. Duk inda zai je, yakan yawaita ce mana fa shi matasa ne a gabansa. Lokacin zaɓe ya kai, Alhaji Atiku Abubakar ya zubar da matasa a gefe, ya ɗauki tsofaffi ya wuce da su, tsofaffin da akwatin su ma suka kasa kawowa. A 2019 aka yi wannan, aka yi haƙuri, ta kuma wuce. A 2023, bayan ya sake cin firamare da tara-tara, aka sake tarbo matasa, aka zo aka tallata Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Atiku Abubakar, manufofinsa da ya gindaya cewar in ya zama shugaban ƙasa zai yi, babu matashin da ba zai bi shi ba, matuƙar kana kishin Najeriya. Atiku Abubakar ya kwaɗaita ma matasa da mata, mu muke da romon demokaradiyya kaso 70 a cikin mulkinsa. Abin da ya kulle mana kai, 48 hours to election, awa 48 da jefa ƙuri'a, kwana 2 kenan da zaɓe a Najeriya, communication tsakanin gidan Atiku da matasa ya yanke. Ƙarshen magana gaba ɗaya, Atiku Abubakar sai a ɗauki miliyan 500, miliyan 300 a je a miƙa ma wani mutum guda dan ya taɓa yin gwamna ko sanata ko minista. Wannan mutumin kuma sai ya kasa kawo akwatinsa. Na mene mene? Wannan abun ba addini ba ne ba, a duniya ake yin ta, a kuma duniya ake cin romanta. Nigerian Youth Political Forum, NYPF, APCO, Atiku Presidential Campaign Office, ta tabbatar da ingancinmu da nagartarmu, ita kuma ta bamu wannan. Director Support Group Ola Dimeji shi ya zo mana da dukkanin wasu tsare-tsare wanda za a yi a ci zaɓe, wanda bayan an ci zaɓe matasa za mu ji daɗin wannan tafiyar. Atiku Abubakar da kanshi shi ya bada umarnin a cire Ola Dimeji, a kawo Sanata Baraka Sani daga Kano. Aka kuma ɗauko Sanata Baraka Sani aka ɗora. Shigan Sanata Baraka Sani ofis ke da wuya, ta juya support group gaba ɗaya, ta mai da shi volunteer support group. Ta kuma ce kowane national coordinator sai ya zo ya sa hannu. Dukkan mu muka sa hannu, saboda Najeriya ce a ranmu, Atikun ne a ranmu ya zama shugaban ƙasa, ba abin da za a bada ba. Ashe an shirya mana gadon zare. Sanata Baraka Sani ta sa mutane sun halaka kuɗi a ƙasar nan. Akwai wani takarda da ta fitar, ta ce a kowane polling unit ana son a kawo mutum 11 a each polling unit. To a jihar Kano ma kawai suna da polling unit 9,000 da wani abu. Kaga kenan kowane ƙungiya a iya jihar Kano za ta gabatar da paper 9,000 da wani abu, jihohi 36. Haka wasu suka dinga ɗauko Ghana must go, Ghana must go zuwa APCO. Ƙarshe babu amfanin komai da ya faru. Kamar ni Nura Yarima, National President, Nigerian Political Forum, NYPF, ana gobe zaɓe, abinda Sanata Baraka Sani ta ce in turo a kan nan ba a tura mini, na ɗauka zan ga wani abu ne kurin, sai na ga 250,000 a ɗayan account ɗina, sai na ga 200,000. Dalilin ma da yasa na samu kuɗi guda biyu haka nan, account ɗin farko da na tura FCMB, aka ce network babu, in turo wani account, sai na tura Jaiz Bank. A FCMB kurin sai na ga 200,000 ya sauka, a Jaiz Bank sai na ga 250,000 ya sauka. Sanata Baraka Sani da kanta take kira na a waya in dawo da 200,000, an yi kuskure ne aka tura mini, a matsayina na national executive, wanda NYPF ba mu da executive a jihohi 36, amma muna da shi a jihohi 34. Jihohi biyu ne kurin ba mu da shi, hatta birnin tarayya Abuja muna da shi. Haka aka tafi. Ina amfani da wannan dama, ina amfani da wannan lokaci, ina kiran 'yan uwana matasa na Najeriya gaba ɗaya, kar mu sake mu sake kuskuren tallan Alhaji Atiku Abubakar a Najeriya. Wallahi tallahi, wannan mutumin walƙiya ce. In ya ma zama shugaban ƙasan a Najeriya, kamar yadda ya faɗa cewar zai yi da matasa, Yaudara ce, babu abin da za a yi. Wannan abun a APCO aka bamu shi, kuma akwai ƙungiyoyi da dama da suka sake buga wannan abun da kuɗinsu. Ko mu NYPF mun buga. A NYPF dole in fito in nema gafaran Hajiya Zainab Isa Jibrin, National Woman Leader daga Kano. Abin da yasa zan nema gafararta, ni Nura Yarima na sa Zainab ta kashe kuɗin da ya fi miliyan 3 zuwa miliyan 4 akan NYPF, akan tallan Atiku Abubakar, da zumman cewa insha Allahu Rabbi ba za mu yi tafiyar da na sani ba. Ƙarshe sai gashi naira ɗaya bai taɓa fita daga asusun NYPF zuwa asusun Zainab bance. Ga romon demokaradiyya, ga wahalar da take da kafin kawo yau. Yau kunya nake jini in haɗa ido da Hajiya Zainab Isa Jibrin, National Woman Leader na NYPF na Najeriya gaba ɗaya. Kuma duk wannan abin gaba ɗaya tsarin Atiku Abubakar ne, saboda a tafiyar gaba ɗaya duk wanda suka ɗauko za su yi mana abubuwa na gari, Atiku shi ke cewa a cire su, kamar Oladimeji. Atiku shi ya cire Oladimeji, shi ya je ya ɗauko Sanata Baraka Sani, ya je ya ɗaura a matsayin Sanata Baraka Sani na Director Support Group na Najeriya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, bata iya cin akwatin ta ba. Duk wanda bai da darajar da zai ci akwatin sa, ina yake da darajar kawo akwatin wani? Akwai tsofaffin gwamnoni, akwai tsofaffin sanatoci da ministoci a PDP, sun kasa cin akwatunan su gaba ɗaya. Jam'iyyar APC ta ci akwatunan su. Dan me za mu bar mutanen mu su je su ci gaba fara wannan? Haramun ne matashi a Najeriya ya ƙara tallan Atiku Abubakar matakar Wazirin Adamawa bai canza halinsa ba. Court, na gode.